Daga cikinmu ne yake kan kujerar wannan, lalle muna alfahari da wannan daraja da Allah da ɗaukaka ya maka. Muna kuma roƙon Allah ya maka jagoranci ya kawo babban rabo a wannan kujerar taka mai albarka. Sannan wannan ƙungiya tamu ta Alhuda Huda Old Boys, mun faro tafiyar ne kusan shekara 10 da ya wuce. So kuma mun samu nasarori da dama. Na farko shine mun tattaro kan dukkan 'yan uwa wanda tun lokacin muna makaranta muke tare, sakamakon sanda muka bar makaranta babu wayoyi. So da yawa mun rasa contact ɗin juna, amma sakamakon wannan tafiya mun yi nasarar haɗa kan dukkanin kusan, ko in ce kusan dukkanin wanda muka zauna a makaranta a lokacin. Sannan kuma mukan shirya tarurruka a shekara sau biyu. Na farko mukan yi shi a babban sallah, na biyu mukan yi shi a ƙaramar sallah, wanda don yakan kawo mu tuna zaman da muka yi a makaranta, sannan mu jaddada zumuncin da muka zauna a makaranta. Sannan sakamakon haka mun yi samu nasarori da dama. Na farko shine akwai tallafi wanda muke baiwa yayan ko 'ya'yan cikin waɗanda Allah ya ma rasuwa, wanda Honorable Speaker zai iya tunawa mun taɓa haɗuwa wajen jana'izan Malam Yusuf.
Kaga saura ɗaya nan.
So duk sanadiyan wannan tafiyar ne muka san da haka, har kuma yanzu muna ci gaba da bibiyan iyalan shi mu san halin da suke ciki. In ya kama ma wani lokaci mukan biya musu kuɗin makaranta. Na gaba kuma shine ita ma makaranta mukan ba ta gudunmuwa. Akwai muhimman gudunmuwomi guda biyu wanda already mun ba makaranta. Na farko akwai career talk, wanda ɗalibai wanda suke kan karatu, especially wanda suke ajin ƙarshe, wato SS3, mukan musu career talk, mu faɗakar da su don su san area da ya kamata su karanta a gaba. Sannan kuma na biyu, saboda makaranta ce ta gwamnati, bukatu baya ƙarewa, sukan tunkare mu da wasu bukatu, so mukan tallafa musu gwargwadon abin da za mu iya wanda bai fi ƙarfinmu ba, kamar maka da dai wasu abubuwa wanda bai fi ƙarfinmu ba, mukan taimaka musu da wannan. Sannan kuma akwai abubuwa wanda muke da burin yi a wannan tafiya tamu. Na biyu, na farko shine akwai website wanda muke ƙoƙarin gina wa makaranta, wanda zai ƙunshi bayanai ne wanda ya shafi makaranta gaba ɗaya, ɗalibanta da malamanta da mu tsofaffin ɗalibai wanda muka gama makarantar da duk matsayi da kowa wanda ya taka, duk za mu yi ƙoƙari mu sanya shi, ganin cewa yadda duniyar yanzu ta canza. Yanzu ma wanda yake kan gudanar da wannan al'amari, wanda ɗaya daga cikinmu ne, baya ƙasan, ya je ƙaro karatu, shi yasa ma abin ya ɗan tsakaita, amma insha Allah kwanan nan zai dawo, za mu ci gaba da wannan sha'ani na website ɗin. Sannan kuma akwai shi ma medical outreach wanda za mu yi insha Allah, shi ma ɗaya daga cikinmu ne ya ƙware a ɓangaren, za mu tallafa mashi, mu ba shi goyon baya, mu ga cewa mun an duba lafiyar ido da wasu cututtuka don ba da shawarwari da kuma ba da magunguna kyauta. Sannan akwai wani muhimmin abu.